قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka, yau Asabar 16 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Oktoba, wata na 10 kenan a miladiya, shekara ta 2024. Masu kallon mu da sauraron mu a da kuke a halin yanzu, muna wannan babban gari mai albarka mai sirri, sunan garin Zaura Babba. Akwai zaurori guda uku a nan: akwai zaurar Ɗan Baba, akwai zaurar Kadagi, kamar yadda nake fahimta. To, wannan ita ce Zaura Babba, wacce babban gari ne mai tarihi, mai asali da karamci da manyan mutane, masana addini da masana zamani da kuma masu neman na kansu. A wannan ainihin gari mai albarka, yana yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta ainihin jihar Kano ta Najeriya. A wannan gida na almarhum Muhammadu Siraj, wanda ɗansa mai albarka mai suna Ashak Ahmad Tijjani yake assasawa mu zauna mu karanci tarihin manzan Allah. Na ji daɗi da gwani ya ce tun sanda muka fara zuwa, babban abin da ya ji daɗi ba mu kama sunan wani mun zaga ba, ko mun yi wani habaici don wane ko yana yin mauludi ko baya yi, ballantana mu kafirta wani. Allah ya tsare mu. Malamai sun buɗe da addu'a, sun yi jawabai. Na hannun dama ta sunansa Malam Muhammad, wanda ake kiransa Ɗan Liti. To, ni kuma yana cewa Ɗan Liti kuma sunansa Muhammad, to ai karatu ne a nan gurin mai zaman kansa. Shi manzan Allah a yaren Hausa, a ranar da aka haifi annabi, annabi ɗan liti ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan liti ne, domin ran Litinin aka haifi annabi. Kuma gashi na hannun dama ta sunansa Muhammad kuma ɗan liti, kaga Litinin kenan. Ran Litinin aka haifi annabi. Ran 12 ta nan zan ɗora fa. Na samu gaba tunda na cafki Litinin. Ran Litinin aka haifi manzon Allah, 12 ga Rabiul Awwal. Daman makasudi 'ya'yan al'umman musulmai, mazansu da matansu, kuma manyan har yaran, kar su manta tarihin annabinmu, don ba zan ci annabinsu ba, annabinmu gaba ɗaya. Rabonmu da Allah ya zaɓe shi ya ce sunansa Muhammadu Mukhtar, min khiyarin, min khiyarin, min khiyarin. Mu ma ya zaɓe mu, Allah ya ce da mu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Duk musulmi, ko kana maulidi ko ba ka yi, a same ka cike da haddar tarihin annabi da ɗabi'un manzon Allah, ka samu soyayya, ka yi ƙoƙarin kwaikwayon biyayya, soyayya ta wuce gaba, sannan ka kallafa wa kanka kwaikwayon annabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ya kawo harfu taqiqi, ya ce kyakkyawan koyi ya tabbata a cikin rayuwar manzon Allah. Wallahi idan ka san tarihin manzon Allah kuma ka fahimci Qur'ani da hadisai, to ba wani motsi ko mai ana yi za ka shi da ciki, ko menene akwai a ciki, saboda shi Alqur'ani shine rayuwar annabi. Shi ko ya ce ma faratna fi kitabi min shay'in. To wannan zama a haddace tarihin manzon Allah, Litinin aka haife shi, 12 ga Rabiul Awwal, a shekarar giwaye.
Sunan mahaifiyarsa Sayyida Amina, sunan mahaifinsa Sayyidi Abdullah. Litinin aka haife shi. Sayyida Amina ta shayar da manzan Allah. Sayyida Baraka Umma Aimana ta shayar da manzan Allah. Sayyida Khawlatu bintul Munzir ta shayar da manzan Allah. Sayyida Suwaibatul Asalamiya ta shayar da manzan Allah. Akwai awatik guda uku, atikawa, sun shayar da manzan Allah. Sannan Halimatu Sadiya ta shayar da Annabi. Wannan kamar yadda muka tattauna a wani gari a jiya can wajen kwanar Dumawa jiya, yanzu muna can ko muna kan hanya. Nan mun kawo nukuɗoɗi ne, kowace nukuɗa maganar Sa'adiyya ta yi Sadiya. Allah ya turo mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da kyawawan kaya, sun kama manzan Allah yana cikin yara, sun tafi suka kwantar da Annabi, suka tsaga ƙirjinsa. Ran Litinin aka yi haka, Litinin da nake so in zuƙo. Litinin, ran Litinin aka yi, ga ɗan Litinin kusa da ni. Ran Litinin aka yi haka. An tsaga ƙirjin manzan Allah yana ɗan shekara 20, a shekarar da aka yi Hilful Fuduli. Abinda masana tarihi, masana siran manzan Allah, wannan kuma duk littafi ka je ka duba a daidai sira ne, kakka ce waɗannan na 'yan maulidi, komai ya je ka duba. Yanzu shi malami yake maganar ilimi ake yi a duniya yanzu. Duk littafin sira da zaka je ka duba, ka je ka duba. Ban ce ma sai na malam wane ko na malam wane ba, ko ma na waye da ya ka duba. Yana shekara 20. Larabawa mutane ne waɗanda suna da zafin kai wajen jarumta. Yaƙoƙi kawai suke a tsakanin su kafin zuwa manzon Allah. Wallahi Larabawa sun kai akan ƙwan kaza, akan ƙwan kaza sai su wato rigima ta yaƙoƙi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Larabawa akan ƙwan kaza sai su shafe shekara 70 suna yaki. Haka annabi ya same su. Kai, Larabawa saboda rigimarsu akan wane ya zo zai sha ruwa a randa, wane ya ce ni na fara zuwa, akan moɗar in wani imaru wani daga cikin bambancin kabila, sai a shekara 70 ana yaki. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya same su akan irin wannan, suna wannan rigima, gwarazan manyan Larabawa, yan babban dangi suna rigima. Wanda ya fara cewa abin nan ba a kyauta ba, mun san ko dan ko waye ko wannan, sunansa Zubairu. Wannan Zubairun da ya ce wannan rigimar da Larabawa suke ba su kyauta ba, Zubairu ɗan Abdulmutallib ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mahaifin Annabi Muhammadu. Domin ita Fadima matar Abdulmutallib, mahaifiyar Abdallah, da an ce wa masu tarihi Fadima ‘yar Annabi suke tafiya. To magana gaskiya, Annabi yana da Fadimomi da yawa. Wanda ta haifi mahaifinsa sunanta Fadima, wanda ta haifi mahaifiyarsa sunanta Fadima, wadda ta riƙe shi ya girma a ɗakinta sunanta Fadima. Matan nan da za mu je tarihin inda wata ce mahaifin Annabi zo bai lalata da ita, wata ba shi raƙumi 100, ya ce a'a ba zan yi ba, sunanta Fadima. To ƴar manzon Allah sunanta Fadima.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ita Fadima matar Abdul Muttalib ita ta haifi Abdullahi, ita ta haifi Zubairu dan Abdul Muttalib, ba fa Zubairu bin al-Awwam ba. Akwai Zubairu bin al-Awwam Wanda shi Zubairu bin al-Awwam sahabin Annabi ne, sannan mijin Asma'u ‘yar Abubakar ce, Asma'u yayar Sayyida Aisha. Gidan fasarkar haka take fa, tunda magana ake da tarihin Annabi, sai ka san cikin gidansa Annabi waye, wane wane wane, duk fa saboda manzon Allah. In ba da haka ba, ba ruwanmu da su. Saboda haka shi Zubairu dan Awwam, wanda da yawa mutane shi suka fi sani, shi sirikin Sayyidina Abubakar ne. Shi ya auri Sayyida Asma'u ‘yar Abubakar, ita ta haifi Abdullahi bin Zubair. To ba wannan wato Zubairun ba, Zubairu ɗan uwan mahaifin Annabi, uwa ɗaya uba ɗaya, shine ya ce wannan rigimar da ake bata dace ba. Annabi yana ɗan shekara 20 sai aka kirawo taron gaggawa na dangogi. Manzo Allah ya ce wallahi ina ciki wannan hilful fudul. In an ce hilf, kaman haɗuwa ko abokantaka, fudul manyan mutane kenan. Annabi ce wannan abun duk da kafin in samu annabta aka yi shi, amma wallahi ko a cikin annabta wannan abun ya yi daidai. Ya ce Zubairu ne ya kawo wannan. Da Zubairu da Abi Talib da Abdullahi, baban su ɗaya ubansu ɗaya. Ɗayan Abdulmuɗallib guda 10 ne. Akwai irin Harisu, shine ɗan farko, akwai Gaidaku, akwai Mukawwamu, akwai Biraru, akwai Abbasu, akwai Abu Lahab, akwai Hamzatu, sai na Hamza Asadullahi. Wannan kowa ya san labarin kan sai na Hamza. Saboda haka wannan mun gama da gidan Abdul Muttalib. To Annabi yana ɗan shekara 20 aka tsaga wannan ƙirjin, ran Litinin aka yi haka. Sannan an sake tsaga ƙirjin manzan Allah tsagawa ta uku ran Litinin, yana ɗan shekara 40. An sake tsaga ƙirjin manzan Allah ta huɗu yana ɗan shekara 51, shekarar da Abi Talib ya rasu, shekarar da sai da Khadija ta rasu, da za a yi Isra'i da Miraji da shi Sayyidul Wujudi. A wannan shekara an tsaga ƙirjin manzan Allah ran Litinin. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 35 kafin ya je 40 ɗin nan ma an tsaga ƙirjin manzan Allah ran Litinin. A ba tsaga ƙirji ba, ɗora Alhajar al-Aswad, rigimar da Larabawa suka so su yi a jaddada Ka'aba. Ran Litinin Annabi ya ɗora dutsen Alhajar al-Aswad a inda yake. Ran Litinin aka saukar da Suratul Ma'ida. Daren Litinin Annabi ya yi Isra'i da Mi'raj. Ran Litinin manzan Allah ya bar Makka ya tafi Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ran Litinin ya je Madina. Kai, ran Litinin manzan Allah ya wafati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa sirrinsa gaba ɗaya na Litinin ne. Shi yasa da ya samu Muhammad kuma ana kiransa ɗan Liti, wallahi an tanka. Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Sai Islam yana salli alal isnaini rambatu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirrin azali. Allah ya salati ga Litinin kanta. Nunin biyu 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 biyu, sirrin Annabi yana Litinin. Kuma wallahi dan ka gane Annabi annabi ne a zamanance, dole ka san Litinin, dole ka san wace Litinin, Monday, tushen aiki. Ko nasara na tsoron kiwon laifi. An gama shiryawa. Yanzu idan wani yana so ya wani kutun gwila ya jefa shi a matsala, in ya kai kararsa aka kai aka je kotu ran Juma'a da yamma aka ci kurkuye mutum aka kai shi prison, Allah ya kiyaye. To galibi duk gatan mutum in dai ya shiga ran Juma'a dare ya yi, to sai ya kwana. Asabar a ce ba aiki, Lahadi a ce ba aiki. Yanzu dai yanci wallahi sai ranar Litinin, ranar sai wujudi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Litinin kenan. Waɗancan mataye sun sha da shayar da manzon Allah. A taƙaice kuma a gurguje kuma a nitse, In Allah yadda. Me ya faru? Sai da Sa'adiyya ta samu arziki da yawa da ta riƙe Annabi, don da talaka ce, amma Allah ya azurta ta da dabbobi ƙosassu masu ba da nono. Mutanen Bani Sa'ad sun samu arziki. To bayan ta dawo da manzan Allah gida, saboda wancan tsaga ƙirji da aka yi na shekara 4, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai sake fita ko ina ba sai yana ɗan shekara 12. To kafin shekara 12, ya ku 'yan matasa abokaina da 'yan yaran da nake kalla, don ku haddace tarihin manzan Allah kuma ku ci gaba da yi. Kafin ya je shekara 12, manzan Allah yaya aka yi? Ai manzan Allah sai da Amina ta kula da riƙon manzan Allah har shekara 2 bayan an dawo da shi yana shekara 4. Da ya kai shekara 6 sai ta ɗauki manzan Allah za ta kai shi can garin kakannin kakansa, kakannin kakan Annabi. Wani gari ne? Madina. Dan Abdulmutallibu ko Abdulmutallibi, mu yi mudafun da mudafun ilai kada masu nahawu su ci abinci. A kokan su ci abinci mana. Abdulmutallibi ai dan Madina ne a haihuwa. Me ya faru? Ya kai mai sauraron tarihin manzon Allah, ka san yadda aka haifi kakan Annabi a Madina? Mahaifin Abdulmutallib sunansa Hashimu dan Abdulmanaf. Ka san Larabawa da yawon fatauci. Kai Hashimu dan Abdulmanaf sai ka tafi yawon fatauci, sai ka je Madina. Madina nan da Annabi yake. Daga Makka zuwa Madina, masana sun ce mafi karanci kilomita 420, mafi karanci. To ya tafi Madina, kai Hashimu, ba sai ka shigo wata unguwa ba wadda ake kiranta unguwar Banan Najjari? Ba sai ka ga wata kyakkyawan mace ba ana ce mata Salma, Salma matar Hashimu. Sai ya ce yana son Salma. Magabatan Salma suka ce ba za su ba shi ba sai da sharadi, ko dai ya batta a nan dindindin, ko in ta yi juna biyu lallai batta sai ta haihu a nan. Ya aure ta, Allah ya kawo juna biyu, sai ya wuce fatauci ya bar Salma a nan. Shi kuma da ya tafi fatauci sai ya rasu, kamar yadda mai Arrahiqul Maktum ya kawo. Da ya rasu a can, ita Salma ga ciki, ashe namiji ne. Yo ana haifar abin haihuwa ba sai ga furfura ba. Aka haifi mutum da furfura, jariri da furfura, shine kakan Annabi Muhammadu. Sai suke kiransa Shaibatul Hamdi. To shi Hashim ɗin can ɗan Abdulmanaf, Abdulmanaf yana da ‘'ya'ya bayan shi Hashimu, akwai Naufalu a ciki, Naufal bin Abdulmanaf, akwai Muɗallibu bin Abdulmanaf. To Muɗallibu sai yake jin labarin ai Hashimu bayan ya yi balaguro, bayan ya rasu, kafin ya rasu nan ma ya auri mace kuma ta haihu a Madina, a unguwar Banan Najjar, kuma ɗan ya yi wayo. A Muɗallibu ya ce to bari mu tafi, sai ya zo har Madina ya ga wannan ɗan ɗan uwa nasa Shaibatul Hamdi, sunan Abdulmutallib kenan. Ya ce da Salma, ki bani wannan ɗan, ni ɗan uwan mahaifinsa ne. Mu Larabawa ne na Makka masu kulawa da harami, masu kulawa da masu ziyarar harami. Ya buga da ita daga farko bata bashi ba, amma daga ƙarshe ta bashi. Sai ya ɗauko Abdulmutallib, ga sirrin manzan Allah a jikinsa, domin shi manzan Allah ya bibiyo silsila da yawa. Annabawa bakwai sun ɗauko Annabi, annabawa bakwai. Annabi Adamu ya ɗau sirrin Annabi, Annabi Adamu. Daga nan sai Annabi Shisu, daga nan sai Annabi Idrisu, daga nan sai Annabi Nuhu, daga nan sai Annabi Hudu, daga nan sai Annabi Ibrahimu, daga nan sai Annabi Isma'ilu. A annabawan da suka ɗauko Annabi kenan.
Amma idan ka ɗauko daga ainihin kakansa Adnan, in ka yi ƙasa, saboda daga Adnan zuwa Annabi Ismaila akwai mutane da yawa ba a cika ambatonsu ba. Amma daga Adnan zuwa mahaifin manzo Allah mutum 20 ne da wani abu. Saboda haka wannan haske yana jikin Abdul Muttalib. Ga kyau, ga kyau, in ka duba dukkanin silsilar magabatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da jarumta da kyauta da kaza, to haka Allah ya ajiye su. Sai kyan Abdul Muttalib yake ɗaukar hankalin mutane, suna wato tambayar shi Muttalib ɗin, domin shi Abdul Muttalib sunansa Shaibatul Hamd. Suke cewa, "Muttallibu, a ina ka samo wannan yaron?" To saboda bakin duniya sai ya ce, "Bawana ne, haza abdi, bawana ne." In an ce abdu ko a cikin musulunci ba soke bauta aka yi ba. Turawan mulkin mallaka, turawan Birtaniya da na France su ne, musamman ma Birtaniya da suka hana bauta. Bauta tana nan a cikin musulunci. Wal abdun mu'minun khairun min mushrikin ko walau ajabakum. Eh, wa ana cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtagha wara dhalika fa ulaika humul adun. Ma'anar bauta ce a nan, ko an kiwar ayama minkum da Allah ke faɗa. Saboda haka bauta a musulunci ma akwai ta. Turawa sun yi korar kare daga gindin ɗinya ne, sun bautar da mu ta hannun hagu. Yau ga shi nan muna ɗanɗana kuɗin mu, Allah ya kare mu. Duk wannan abubuwa na tuku tsada, tashin hankali, can ka ji faɗa, can ka ji yaƙi, duk sharrin Yahudawa ne. Allah ya raba mu daga sharrin su. Saboda haka da taƙaice shi Mudallibu sai ya ce bawansa ne, ya zo da shi Makka. A nan kakan maza Allah ya taso, to kuma har ya kai inda ya kai, ya haifi waɗancan ‘ya'yaye, har Abdullahi ya ɗauko sirrin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi manzan Allah yana ɗan shekara 6 an kai shi Madina. A nan muke yi. Yawwa, mun koma inda muke. Sai da Amina ta tafi da manzan Allah Madina, da ita da Sayyida Baraka Umma Aimana. Do Allah, wace ce Umma Aimana? Umma Aimana baiwar mahaifin Annabi ce, baiwar Abdullahi ce, wadda Annabi ya gada. Ko da yake wasu malamai sun ce baiwar Sayyida Amina ce, Annabi ya gaje ta. Ah, to duk dai yanda aka yi dai annabin ya gaje ta ko ya gaje ta, ko ba yarinya wace fa Baraka, domin ai an gaya ma manzo Allah ya sha nonanta. Na'am.
No.
Manzo Allah ya sha nonanta, kuma ta auri Zaidu dan Harisa ɗin nan ba, kuma ta haihu da shi, sunan ɗan ma Usamatu bin Zaidi. Ka gane ko? Da saboda haka wannan tafiya dai da Baraka aka yi, manzo Allah ya je da shi Madina. Bayan sun dawo ta rasu. Annabi ya zama maraya yana ɗan shekara 6, ba mahaifi ba mahaifiya. Wani zai ce, to yaushe mahaifin manzon Allah ya rasu? Shi mahaifin manzon Allah kam tun manzon Allah yana wata 2 a ciki, tun yana wata 2 a ciki ya rasu. Da Hausa Annabi Muhammadu talle ne, talle. In ga Bahaushe ya ce talle, wanda mahaifinsa ya rasu kafin a haifo shi. Amma shi maraici a gurin Annabi ai gata ne, Allah ne zai tarbiyyanci manzon Allah kur. Saboda haka Annabi yana ɗan shekara 6 ya zama maraya ɓangaren mahaifi da mahaifiya. Wa ya karɓi Annabi? Abdul Muttalib. Shekara 2 Abdul Muttalib ya rasu, mu dan ƙara giya a tafiya. Abdul Muttalib ya rasu, manzon Allah yana ɗan shekara 8. Wa ya karɓi Annabi? Yayan mahaifin Annabi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Waye wannan? Abi Talib. Shi Abi Talib mahaifin Sayyidina Ali, asali sunansa Abdul Manaf. An gane yayi, sunan kaka aka maimaita. Shi ya karɓi manzon Allah, ya kula da Annabi, ya so Annabi. Amma Annabi yana kaiwa ɗan shekara 8 sai Abdul Muttalib ya rasu, ma'ana wancan Abi Talib ya karɓi manzon Allah. To daga shekara 8 ɗin nan manzon Allah a hannun Abi Talib ya taso. Sai da Annabi Muhammad ya kai shekara 51 a duniya suna tare da Abi Talib. To Me manzo Allah ya daga nan yana ɗan shekara 8, da aka kai shekara 9 za a je fatauci, ko kuma shekara 12 za su je fataucin da suke na neman kuɗi ƙasar Sham. Da suka tafi da manzan Allah yana ɗan shekara 12, sun je Basara, wani rahibi da ake kiransa Rahibul Bahira ko Nastura ya ga Annabi Muhammadu ta wasu alamomi, saboda Yahudawa sun san manzan Allah. Haka Allah ya ce, allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Saboda haka ya ga gajimare da manzan Allah inuwa, kututturen bishiya yayi ganye da Annabi ya zauna, ya zo riƙe annan Annabi. Dan waye wannan? Abi Talib ya ce ɗana ne. Kai ka haife shi? Ya ce ɗan ɗan uwana ne. Ya ce to koma da shi garin ku. Yahudawa suna tarakubansa, suna sauraron ta ina za a wuce da shi. Haka aka dawo da manzon Allah. Daidai nan mu kwana a wani gari a jiya, daidai nan muka aje karatun, to amma za mu wuce. Saboda haka daga wannan shekara 12 manzon Allah kiwon dabbobi yayi, ya yi a sako a sako, ya bi layi a sako masa dabbobi ya je ya kiwo ya dawo saboda a biya shi. Kuma Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, har ma Annabi ya ambaci kuɗin da ake bashi, sunansa qara'idu. Kamar yadda ka ce da mutum sisin kwabo ko sisi ko kwabo mai huda ko kwabo mai injin taɓar mai, duk wasu 'yan matasanmu ko waɗancan irin na jikin bangoncan bai san wannan ba, ko ba haka ba? In mun ce kwandala, wataƙila ma wasu ma a ce ban san ma kwandalar ba, ala iya halin. Saboda haka dai ƙaraɗiɗu su ne sunan kuɗin. Ni gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso da anan ne makasudin ne maulidi. Halin Annabi ya taso da gaskiya, ya taso da amana, ya taso da kunya, ya taso da tawabu, ya taso da taimaka mutane. Haka Annabi ya taso. Ko wasan yara bai irin wannan ba, wasan yara Annabi bai irin wannan ba. Kuma lokacin da yake gidan Abi Talib din, hatta abinci idan an zuba wa yara, to yara suna zuwa suna wawashe na kwanan Annabi. Shi kuma qani'an bima razaqahu Allah, har karatun yake ai, wa kana qani'an bima razaqahu Allah, shi ya wadata baya wawa Annabi, kuma ya hana wawa. Annabi ya hana zari. Za mu zo inda yake gayawa Anas dan Maliku, yake cewa sammillaha wa kul mimma yadika ko mimma yalika. To Annabi baya wawa. To waɗannan halaye da manzon Allah ya shura da su, su muke fatan Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa, Allah ya ba mu ikon kamantawa.
Amin.
Sai ya shahara da gaskiya. Da kansu Larabawan jahiliya suka ce wannan Muhammadu ɗin sunansa Aminu. Ai Aminu ba Abdulmutallib ne ya sa masa Aminu ba, shi Abdulmutallib Muhammadu da ya sa masa. Kuma dama an gaya sai da Amina tun Annabi yana ciki cewa idan kin haife shi, uli uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa sammihi Muhammada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun yana ciki an mata wannan. Amma Abdulmutallib yana Ka'aba aka haifi manzo Allah, yana dawowa gida aka ce an haifa masa abin haihuwa, matar ɗansa ta haihu, sai ce sunan ɗan Muhammadu, sunan ɗan Muhammadu. Aka tambayi Abdulmutallib, aka ce a'a, to Abdulmutallib, ka sa wa ɗa da suna Muhammadu, a kakanninka kaf tun daga Annabi Ibrahim har ya zuwa Hashimu babu mai suna Muhammadu. A ce me yasa yake so nake farko da ƙarshe su dinga gode masa. Yanzu nan shehi malamin nan yace babu wanda ya samu nasara irin manzan Allah, kuma babu kowa za a samu ba. Ba dan kada ya tsallake ba, amma ko na zan dawo. Wani masani ya ce daga ran da Annabi ya je Isra'ila ya dawo, ya bayanin sallar azahar raka'a huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba raka'a biyu, babu ran da ba a yi wannan sallar ba tun daga dawowar Annabi. Babu ran da ba a yi wannan sallolin ba a duniya. To ba wanda ya ci nasara irin wannan. Dukkan abin ka wata rana sai an bar shi, duk iya abin ka. To Annabi ba a bar lamarinsa ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan gaskiya sai suka sa masa Muhammadu Amin, amintacce.
Abun mamaki, annabawa, manzanni da kansu suke cewa su amintattu ne. Ka duba cikin suratul Shu'ara, za ka ga annabi yana cewa inni lakum rasulun fattaqullaha wa ati'un. Haka suke faɗa, amma shi manzan Allah, Allah ya yi masa wal haqqu ma shahida bihil a'da'u. Laraban jahiliya ne suka ce sunansa Muhammadu Amin. To ala gafarta malam, duk inda ka samu ɗan kasuwa, musamman mai shago, musamman mai kamfani, wanda zai ɗau yaro, ya fi son ya samu yaron kasuwa mai amana. To sai da Khadija ta ji labarin Muhammadu Aminu, yaya za a yi? Sai ta neme ya shiga cikin dukiyarta, ba a matsayin yaronta ba. Mun maimaita, mun je wani maulidi kwanan can, wani da ya zo daidai gurin nan sai ya ce manzo Allah yaron sai da Khadija. Muka ce annabi ba yaron kowa ba ne. Ita sai da Khadija wallahi ita ta nemi alfarman manzon Allah har a auren.
Gaskiya ne.
Har a auren. Ai annabi Allah ne kaɗai gabansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin wannan ladabin ake so a koya. Abbasu dan Abdul Muttalib, ka san kanan mahaifin manzon Allah ne. A haihuwa ya ba manzon Allah shekara 2. Sai da aka haifi Abbasu dan Abdul Muttalib da shekara 2 sannan aka haifi annabi Muhammadu. Amma sahabbai da tambayar kwakwa suka ce, wai Abbasu da kai da Muhammadu waye babba? Ya ce annabi Muhammadu ne babba, amma na ba shekara 2. Kaga ya wuce. Ladabi ne. Babu yadda za a yi ka ce kai ne gaba da annabi, saboda akwai bayyana ta zahiri kurin da aka sani. Bayyanar manzan Allah ta zahiri aka sani, amma a hakika ai ba abin da yake gaba da manzan Allah sai Allah. Saboda haka sai da aka dije ta ji labarin manzan Allah dai a gurguje, yan uwa, akwai da muke so mu je mu kawo. Sai ta neme shi kasuwancinta. An je kasuwanci, annabi yana ɗan shekara 25. Mun gaya muku ya kiwon dabbobi. Yanzu ya kai mustawa na shekara 25. Ai gidan bakwai ne, ko ba gidan bakwai ba ne? Gidan bakwai ne. Wannan bakwai ɗin fa na mai ta lissafa ya tashi majalisi. Amma akwai abin da ba su ke cewa na tuno ban tuno ko Muhammadin nan da Abdul Muttalib ya sa masa, aka ce me yasa ka sa masa? Yace saboda farko da ƙarshe su dinga masa godiya. Ya Rasulullahi, mun gode. Muhammadu fi'il alhamdi min hamdi Ahmadi gishawul Islami. Wannan harafa manjaye hasabe manjaye dal manjaye hasabe manjaye dal da aka rakkaba mutum. Kan mutum manjaye, hannu hasabe, ciki munjaye, kafa dal. Shi yasa ɗan adam yake da girma. Wa qad zayyana al-insana khalqan misalu. Ɗan adam in ka ga mataccen ɗan adam a bola, subhanallah, ko jariri ne a gan shi a kwali, ko da ransa ko ba ransa, an yada mutum, an zanci mutum a bola, an zanci mutum a bola, saboda darajar wannan suna na Muhammadu ne wallahi. Amma ga wani abu shi kuma in ka dube shi da kyau, Allahu yake rubutawa, amma dan ka gan shi a bola sai ka ji kamar ma baka damu ba, saboda annabi ba Allah ya ba, shi ba Allah ne, amma saboda wancan ismul jalala ne, wannan kuma ismul jamala ne. Yanzu idan ka kama ka samu ɗan rago, da Allah ku duba da kyau, rago ina za ka kama shi, ka haɗe ƙafafuwan baya, ka ɗaure da igiya, ka haɗe ƙafafuwan gaba, sai ka rigigintar da shi sama. Jelar in ta kalli sama, in ka kalla jelar alif ce, jelar alif ce. Ƙafafuwan baya da ka ɗaure lan za su nuna wa kai na ga ka auna ka gani lan za ka za su nuna ma kafar baya da kafar lallan kenan. To ya haƙuri kan
Allah ya saka alheri.
Ka duba ko yanzu kana da rago ka je ka yi nazar da shi, amma ba can ne ka yanka ba. Zai nuna maka wannan ismul jalala a cikin dabbobi. Shi za nan zo yanka, ai ka san ba a cewa bismillahir rahmanir rahim. A ka'idar bakin kaje za ka yanka rago ka ce bismillah Allahu akbar. Kar ka kuskura ka ce bismillahir rahmanir rahim, domin da yana ji yana magana ya ce a ka dai yanka ne. Ai maganar rahmanir rahim ba ta taso ba. Ka wasa wuka za ka danna min wuka ka je hadda ar-rahman, in dai akwai ar-rahmanir rahim ka saka.
Haka zai faɗan da zai yi magana. Saboda haka wannan suna na Muhammadu za mu ƙara shi na kuɗin mu ta formula saboda makaranta Alƙur'ani, saboda makaranta na hau, ko ba haka ba, Malam Umaru? A cikin sunan Muhammadu ba harafin illa. Harafin illa a gurin masu nahu, alif, waw, ya. Alif, waw, ya, su ne huruful illati. Ya ku almajiran Sibohi, waɗannan su ake kira huruful illa ko? Idan ka dawo gurin malaman Qur'ani, malaman tajawidi, waɗanne ne huruful maddi? Su ne dai waw, alif, ya, nu, hi, ha. Ba shi ne nunin da suke ba a ciki? Da waw da alif da ya huruful illa ne. Amma a cikin huruful maddi, a maddi din sai a zo a ce akwai maddi ɗabi, akwai maddi lin. Maddi lin sai ɗabi biyu. Na'am, maddi lin bi take ne ba waw da ya, yauma ko aina. Eh, to a taƙaice da abin da nake son kawo, a cikin sunan manzon Allah ba alif, a Muhammadu ba alif, a Muhammadu ba wo, a Muhammadu baya. Amma duk annabawan da Allah ya kawo guda 25, ragowar 24 ɗin, saboda Allah ya bambance kimar manzon Allah, sai da Allah ya jefa masa harafin illa. Wani ya samu ɗaya, wani biyu ma yake samu. Shan wani Tijani, na tabbata a yanzu za ka tuno wani annabi a cikin Alƙur'ani ga yawon da Isa. To kaga ya ce nan, kaga Isa har da alif a can ƙarshe wanda muke cewa ya ara. Kaga Isa, kaga akwai ya, akwai alif. Kai na kan mun bai wa ka tuno? Na'am, wa ka tuno? Na'am, ka gani Ibra, kaga ra shi ne ai Rahim. Kaga akwai alif, akwai ya a cikin sunan Ibrahim, har harafi biyu ce. Rahi, Ibrahim, Dawud, Yu, Yaqub, Ayyub, Isma'il, Zakariya. Kaga ya haka Allah yake, saboda ya bambance ma Muhammadu Rasulullah na daban ne.
sallallahu alaihi wasallam
Alam biyo mai summi Muhammadu khairasmi ramzan li ma'anar ismi min jaddihi li yanjahi. Mu je fatoci mu dawo. Yana shekara 25, ko ba haka ba? An dawo an samu riba gara ba sa sai da aka ce kai, wannan riba ban taɓa ganin irin ta ba. Sai ta turo kanwata, ta ce a ce da Muhammadu in ya yarda ya aure ta. Tana shekara 40 ba, yana shekara 25. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu wa ja'ala mawaddatan. Kaji Allah da siyaki yace a aure da kake ganin sa, duk da kaga aure abu biyu ne: mawaddatan, soyayya, I love you, I like you, kaza kaza. Eh, ruwa ya dakar, sanyi ya dakar, raba ta dakar, ina santa, yar beauty ce, doguwa mai dan wannan, yar fara, yar chocolate, yar to haka dai. Allah kai an taɓa wuri. Duk wannan girgazin da ne kaga wai ba su gane na ya ba da formula ba. La ilaha illallah. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. Kaji sai Allahu akbar. Kaji gayu mutanen Allah. Duk wani da muka bayar. Saboda haka sai da Khadija da annabi ya aure ta mawaddatan wa rahama, saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan a nuna ma shine ainihin rahmatar rabbaniya. Auren samarin da muka kawo suka yi kabbara cewa mawadda ko soyayya, ai da yawa farkon aure soyayya ce, in ta tsufa ko an gano wata, to sai dai a yi mata rahama, a zauna da ita dan rahama. To shi annabi da rahama ya fara tunda ba zawara ce.
Matsayin ainihin rahmatar rabbaniya ya fara. Ana baku labari ba, wasu sun yi aure, wani saurayi da budurwa haka, sun kama wani gidan haya. To Allah ya sa wani ɗan dattijo ne, matarsa ta mutu. Shi mai gidan yana ƙasa. Sanda suka tare su wannan sabon aure, ana wannan waƙar: "Fifita, fita, fifita mana shayi, fifita luna madara." Ka san wannan waƙar ko?
No.
Ya ma kace sha? Fita, fifita mana shayi. Eh?
Sanya mana luna.
Sa mana luna madara. Ana cashewa dai, ya gara da aka kawo ta gari. Gara ta kage can yana da yawa. Gara ta kare, gata ya kare. Can an shiga yunwa ba gawa ba, sai a guje ta iya biyo ta daga sama ba. Dattijon ya ce har shayin ya huce.
Allah saka alkhairi.
Har shayi ya huce ba. Ai bakan ledan nan da kake kallon da.
Ya sai bila.
Sai dai Allah ya rufa wani asiri a kan ta.
Ai.
Ta saboda kaga nan farko mawadda ce, amma kafin shayin ya huce mawaddar har ta wuce, yanzu duka rayi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri sai da Khadija. Eh, a dinga taba dan na awa ɗaya, duk da dai na ga Shehu Tijani da yawa zan yi, in an kai awa ɗaya ɗaya a rai.
41.
Shehu Tijani mun ji 41, kaga sauran minti 19 kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai nuna maka rahama ce shi. Shi manzo Allah shine rahama. Mawahibu rabbul arshi Taha Muhammadun, sai ya ce wa rahmatuhu wa huwa rahimu fa karima.
Taha.
Idan kana neman baye-bayen da Allah ya a duniya, kada man da zul ifdali ya fadalin rijali dubala da menene fi fadal layali bil baladil mufaddali. Baiwar Allah mu samu manzan Allah. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayati. Baiwar Allah manzan Allah, baye bayan Allah, kuma wa rahmatuhu. In dai kana neman meye rahamar Allah, Annabi Muhammadu. Rahamar Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lanfaddu min hawlik. Ai musu abuwa.
La ilaha illallah.
Kaji Allah ne yake roƙa ai musu abuwa abuwa.
Kafan. La ilaha.
Washawirhum, amma ga dan sisi ai ina nema ai musu abuwa ya Rasulullahi, ai musu abuwa. Wala wannan idda lahu anfusahum, kamar yadda shi malami ya ja'uka fastaghfirullah. Ko da an yi wa Allah istighfari sau taɓa sama, Allah ba zai karɓa ba. Sai ce wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا وربك, mukadaba ce zaka ji ana yi da Allah da manzon Allah. Wa rabbika alam nashrah laka sadraka. Haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama, rahamar Allah kenan. In dai rahama ce, ai Annabi yayi magana, ba za ku shiga aljanna ba. La yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljannata, la yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljannata. Aikin ɗayan ku ba zai shiga da shi aljanna ba. Sai ce wala yujiru minan nar, kuma aikin ba zai tsama da shi daga wuta ba. Sai sahabbai suka ce wala anta, ko kai? Sai ce wala ana, ko da ni ne ba zan shiga aljanna ba, illa an yi tagammadini Allah bi rahmati, sai dai in Allah ya nitsar da ni cikin rahamarsa. To ainihin rahmatur rabbani, waye ainihin rahama? Muhammadu Rasulullah shine ainihin rahmatur rabbaniya, shine ƙofar Allah. Saboda haka rahama ya aura ta tausayi, kuma sai da Khadija ita ta haifa manzon Allah ƴaƴansa kaf dan da guda ɗaya. Ma dan ƙara tsallake.
No.
Sai da Ibrahim al-Mu'azzam shine sai da Mariya Kibdiya ta haifa. Amma ragowar gaba ɗaya guda shida, tun daga sai da Zainab, sai da Fatima, sai da Ummu Kulsum, sai da Ruqayya, sai da Alqasim shine ma na farko, da sai da Abdullah. Shi Abdullah shi ake kira At-Tayyib, shi ake kira At-Tahir. Ba mutum uku ba ne.
Abdallah, At-Tahir, At-Tayyib mutum ɗaya ne. An haife shi ne bayan annabta. Kuma yanzu a sarauta ne a ce a haifi yaro bayan an naɗa babansa sarki, sai a ce mai sakili shi. To shi Tayyib ɗin a haka ya zo. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Sayyida Khadija, dama ita Sayyida Khadija ta yi mafarki, ta ga rana ta faɗo ɗakinta. Ta ga rana ta faɗo ɗakinta, da su tambayi masu fassarar mafarki suka ce ke za ki auri annabin ƙarshen zamanin nan. To duk dabarun da ta dinga yi don ta can kowannan abin ne, kuma alhamdulillah hakanta ya cimma ruwa, ta auri manzan Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 30 haka da 9, wata shidan farko, da kafin nan yana yin halwa, da ya kai shekara irin 38 haka ya koma halwa, yana komawa garu Hiraye. Da ya kai shekara 39, ai wata shidan farko a cikin wannan halwa, a mafarki aka fara nuna masa yadda zai tirenin ɗin mutane, yadda zai koya mutane, yadda zai tererayi mutane. Da ya kai shekara 40, Allah ya turo masa mala'ika Jibrilu. Karatun malam na ɗazu, maganar ilimi, maganar karatu, abin da mala'ika Jibrilu ya bayyana gaban manzan Allah, ya ɗauki annabi ya matsa shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku. A kowane karo yana cewa kai karatu, yana ma ana bi ƙari. Abin da ya ce ikra, fi'ili amri ne wannan a nawo. Farkon abin da Allah ya ce da manzan Allah a nassin Qur'ani, annabi ɗan gatan Allah, amma duk gatan annabi, abin da za a nuna gatan, yi karatu. Ikra, yi karatu. Manzan Allah yana ma ana bi ƙari, ni ai ba mai karatu ba ne, ko me zan karanta ma? Har sau uku, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sai Allah ya fara kawo magana biology a cikin magana halitta, saboda bature kada ya zo ya ce ai mutum da guri ne, jelar ta tsinke, ya ɗaga ƙafafun gaba, gashin ya zube, ya koyi magana. Ba haka ba ne. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaqin. Ya halicci mutum daga gudan jini. Ilimi ne. Yanzu a ilimin da mutum zai ya zama kadara, wannan halakal insana min alaq yana daga ilimin da ake samu a yi daraja. Shin wani Tijani, ilimin likitancin nan, sanin halittar ɗan adam kawai, in dai ka san haka, ka san halittar ɗan adam, ka iya haɗa maganin ɗan adam, to ka zama kadara. Tun a ayar farko da ta biyu, ayoyin biyar farko, Allah ya nuna mana mai zabi. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram allazi allama, sai ce kalam. Duk wani abu kuma yana cikin kalamu. Ko maye da kalami ne, ka san mun ce ko fa meye lissafi ne. Allah bai yi proud da komai a ilimi ba sai da ilimi, sai da lissafi. Wa kafa bina hasibin, wallahu sari'ul hisab. Lissafi. Allah. In an samu wanda yake ya san mathematics language, da ka tsallaka wata ƙasar language ɗinka ya tsaya, amma lissafin ka yana nan. Yanzu a nan da ka wuce Maradi, ka tsallaka Niger, turancin ka sai a ce a nan Faransai ne. Daga nan har Burkina, daga sanda muka tafi Kaula, da ka tsallaka sai sai fa sai kaza, sai ai ma wayo ma. Tunda baka san abun ba, lissafi, hatta Allah lissafi ne. Muna faɗan wannan saboda akwai masu bibiya, a ce hankalinsu ya buga, a ce Allah lissafi ne, bayan iliminsa na lissafi ya ce a shi ma lissafin ne Allah, shi Allah lissafi ne. To ɗaya ne? Ko biyu ne? Shi ɗaya ne. Ƙul huwallahu ahad. Allah ɗaya ne. Ba wani abin da ba lissafi ba. Wannan na da a auna suke, an auna kaza kaza. Kuma yanzu ma dai lissafin ne. Na'am? Da Allah ba lissafi ba?
Lissafi wannan tabarmar a aune take, sai da aka auna aka sa tim. In ma mutum ya mutu, shi ma sai ya sa ɗan zare. An ko kabarin da aka kai sai an lissafa. Lamba nawa ce takalmi, lamba nawa hula, lamba nawa kake sawa, kaza, duk dai ba abin da ba lissafi ba. Shi kansa dan adam a ciki, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi ne Ba lissafi ba ne?
40 yawma.
40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan misal zalika, summa yakunu mudghatan misal, wai misal 40 40 fa, summa yursalu ilayhi al-malaku wa yunfakhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i. Kaga arba'i kalimatin bi katabi, kaji katabi wannan dai. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, bil qalam. Lambobin wayan nan da kake magana lambobi ne, account lamba ce, waye lamba, komai dai lissafi lissafi. Haka Allah ya turo manzon Allah a lissafi. Da Allah ya tashi faɗar sunan sai ya ce sunayen Allah na da Allah, sunayen Allah ba 99 ba ne? Ba lissafi ba ne? Da Allah ya tashi zai ba manzon Allah alqur'ani, sai ba shi alqur'anin a watan tara. Watan tara, watan Ramadan ne tara na tara ne, a daren tara, daren 27, ba da ya kadar ba. Abdullahi dan Abbas da yake profesa ne, mahir umma ne, shi tun ya ce billahi azim daren Lailatul Qadr yana cikin 27. Ake me yasa? Yake to aka sura Lailatul Qadr, suratul Qadr dai Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Harfi nawa kenan? Hudu. To alqadari, alif lanjaye, au mai ruwa, dal ra, nawa kenan? Biyar. Biyar a tara da huɗu?
Tara.
Tara. To mun je inna anzalnahu fi lailatul qadri, ɗaya kenan. Wa ma adraka ma lailatul qadri?
Biyu.
Tara ta biyu kenan. Lailatul qadri, tara ta uku. Tara sau uku, 27. A nan take. Biyu a tara da bakwai za ta dawo maka Taranka.
Tara.
Sai Allah ya nuna ma duka lissafi ne. Lailatul qadri khairun min alf shahr. Haka Allah ya ba manzan Allah. Abubuwa ne da yawa a nan tara. Mun yi magana a gidan Alarama Malam Kamisu shekaran jiya, wacce ne, yaushe ne muka je? Ran Laraba ne ko? Mun yi shiga cikin wannan magana tara ɗin. Ɗan adam a tara, idanka guda biyu, hanci, fuskar ƙofa biyu, kunnuwa guda biyu, shida, baki bakwai, to sai dubura da farji, tara. A watan tara ma za ka haihu ka. Ai haka ake ta lissafawa. Matayen annabi tara. Wani ya ce wai sirkulle ne wannan? Ne cewa ba sirkulle ba ne, karatu ne. Ka san abu, akwai abu ma yanzu ka duba tafin hannunka kawai, in ka duba da tara ba Allah yake gaya maka. Ka duba tafin hannunka gani, tara Allah ya rubuta ma dan kakkai tsammanin sakin ka aka yi. In ka duba da kyau, kaga ɗaya nan, wannan ɗaya ne, gashi zanen hannu ɗaya, ba ga takwas na tashi ba. In ka haka ai za ka ga 18 ne nan. Ka duba ma, ba 18 ba ne? Ɗaya tara da takwas, tara. In ka duba ma nan ma, nan kuma za ka ga 81 ya rubuta. Ko ba 81 ba ce?
Allah ƙara
To kana cikin tara. Annabi yana da mata tara, ba sai mu tara a tara ba ko? Sai mu tara a tara. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Malam Umar, a dai ina ma ake ƙone mahaddatan tarihin nan. Auren sai da Khadija, zuwan Jibrilu, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nan muke, wani abu zai ɗauki hankali na. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Yanzu dai mun gane komai alƙalma ne, komai alƙalami ne, babu abin da ba lissafi ba. Allah kenan. To daga nan ya turo gurin sai da Khadija yake ɗari yake yi. Zammiluni, zammiluni, ku liɓe, ku lulluɓe ni. Ta ce me ya faru? Ce mala'ika ya ga kaza, ya ga kaza, yana tsoron kada wani abu ya same ta. Ce kalla la yukhzika Allahu abadan. Allah ba zai tozarta ka ba ya Muhammadu.
Kana da gaskiya, kana da amana, kana da tawazu, kana da kyauta, kana taimaka raunana. Ashe idan mutum ya zama haka, wallahi Allah sai ya taimake shi. Ina masu kuɗi, ina masu dama, ku taimaki raunana da ciyarwa, da shayarwa, da tufatarwa, da gurin kwanciya, da biyan kuɗin makaranta, da biyan kuɗin magani a asibiti, da taimakawa mabukata. Duk mutumin da ya tsaya cikin buƙatar mutane, Allah sai ya biya tasa. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu. Sai da Khadija abin da ta faɗa manzon Allah kenan, amma ba ta yi ƙasa gwiwa ba, ta tafi gurin ɗan uwan mahaifinta, sunansa Warakatu bin Naufal. Yaya za a yi? Ya makance, ya san Attaura, yana dawo da ita cikin Larabci. Ta ce, ya ce a zo masa da manzan Allah. Sai yake tambayar manzan Allah Muhammadu Rasulullah, wanda muke wannan zama don shi, don girmama shi, don tattaunawa a cikin tarihinsa. Ya ce, yaya baccinka yake? Yaya ka gani? Annabi ya ɗauki labari duka ya gaya masa, ya ce wannan wanda ka gani a kogon Hira, bigari Hira'in kada ta duhu risalatun min Allah mahama ja'ahu muta'akkifa. Ya ce wannan namusu ne, namusun Musa ne, malaika Jibril kenan, namusu ake ta da shi. Sai da ya zo gurin Annabi Muhammadu, ya dinga zuwa, sai da ya zo sau 1400 gurin manzan Allah. A cikin annaba akwai wanda Annabi Jibrilu sau ɗaya ya zo masa, akwai wanda ya zo masa sau uku. Annabi Musa ne ya samu zuwa da yawa, Jibrilu ya zo masa sau 400, amma Annabi sau 1400. Allah ya ce muta'in samma amin. Anan ya samu amin, aka sa shi irin sunan manzan Allah. Shi wannan suna na Aminu, na sha faɗa, muna zamani na Turawa ko ana ganin burgarsu. Wallahi billahi azim, duk wani abin da Bature yake ma, sai da ya nutso cikin littafinka, sai da ya nutso cikin girman annabinka. Allazina atina wal kitaba din, na sha faɗa kuma zan sake maimaitawa. Akwai asibiti a garin nan namu na Kano, sunansa asibitin Murtala. Akwai asibitin Abdullahi Wase, ko babu? Akwai asibitin Malami na Kano, ko babu? Akwai Airport da ake danganta ta da Malami na Kano. Akwai titi na Malami na Kano. Akwai titin Tafawa Balewa. Akwai Murtala Muhammad. Akwai sakatariya tawa Audu Bako. To hikimar Bature a nan, ya gano cewa Makka da aka haifi manzan Allah, sunan Annabi Allah ya sa mata. Sunan Annabi Allah ya sa mata. In dai Bature zai sa irin wannan, dan kada a manta da waɗanda suka ba da gudunmawa ne ba a ƙasa, to sai a sa musu sunan titi ko iyakar ko wani abu. Ga gidan Murtala can ma a ƙofar Nasarawa, ko babu? Murtala ne a ciki? Akwai asibitin Murtala, akwai masallacin Murtala ma. To Allah ya ce to tun kafin a gano haka, mu mun yi wa Annabi wannan gatan. Ita Makka sunanta Aminu. Idan ka ɗau jaka za ka tafi aikin Makka, aka ce ina za ka? Ce Aminu na tafi. Ce ina ne Aminu kuma? Ya ce Makka. A ta ce dan wannan bai ta haka ko Qur'ani ma ne. Wani zai ce wannan falsafa ce ko hadisi ne? A hadisi ne, amma cikakken hadisi na Allah. Watini wa zaitun wa turi sinin. Allah nan da yake ko watini, an ce aure kenan, da zaitun kowa san wannan. Wa turi sinin, Allah ya rantse da turi sinin, turi sinina ko sina. Sai ina kuma a rantsuwar wa hadhal baladil amini, da wannan garin amini, da wannan garin amintacce, sunan Annabi Muhammadu, kuma ishara ce zuwa sunan mahaifiyarsa Amina, kuma ishara ce zuwa sunan abokinsa Jibrilu, sahibu Jibrilu alaihi salam. Ya ce ina ma lokacin da za a fidda kai ina da ƙarfi na da na taimake ka. Manzo Allah ce yanzu a yanda nake ɗan gata wanda ake ƙauna a Makka, za a fidda ni. Warqatu ya ce Ba wanda zai zo da gaskiya irin ka sai an masa adawa, domin za ka zo da abin da yake daga Allah ne, su kuma bai saba da haka ba. Balaraban da yake tuka tuwon ƙasa a daji, in ya rasa itacen da ya yi masa, kawai yana tafiya a daji, in ya ga ice ya yi yan gwafa haka, zai ce wannan ya kamata ya zama Allah. Sai ya saro ko marke ne ko ɗorawa ce ko faru, sai ya zo kuma wani abu ne Allahnsa, ko ya ɗauki dutsuna. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi da cewar Balarabe ya kai idan yana tafiya a daji ya rasa abin da zai yi Allah da shi, sai ya taɓi nonon raƙuma ya tuwon ƙasa da nonon raƙuma, kuma zai ce wannan nonon raƙumar da tuwon ƙasa ya biya buƙatarsa. Kaga ai ƙarshen sokanci. Sai na Umar, ba mun faɗi wani lokaci kawai yana cikin sahabbai sai a ga ya tashi yana turusa kuka, sai na Umaru. Wani lokaci kuma kawai ba gaira ba dalili sai a ga yana dariya. To kakan tambaya za a yi lafiya, kana tsammanin ko wajen Zariya kai a mana abuwa. Suka ce lafiya ya amiral mu'minin? Ya ce lafiya. Dariya ta me? Ya ce ai dole yi. Suka ce kukan na me? Ya ce dole gaya muku, ina tuna jahiliyyar da ba ma son a haifa mana ƴa mace, saboda ta ƙarƙasar jahiliya mutum baya son ma ya haifi ƴa mace dan kada ya siriki. In aka haifa mutum ƴa mace, guduwa mutum yake ya kuya. Ya ce sai da na haifi ƴa tsaleliya, san kowa ɗin wanda ya rasa, sai da ta fara girma a kafirci fa kafin ya musulunta. Makaddara za mu zo inda al-islamu ya jibu ma qablahu, amma kafin haka din ya ce wallahi yarinyar nan sai da ta girma, ba na son wani ya aure ta, nace zo ki raka ne ziyara garinmu, ƙauye, wasu ƙauyukan mutanenmu. Ya ce sai da muka zo daji na haƙa rami zirin zirin, ita take share mun ƙura, amma wallahi da na gama haƙa rami na kama ta, na murɗe ta, na cikukuye ta, na danna ta ciki, na kashe ta, na dawo. Yace wannan abun in na tuna, kaga fa annabi ya babbashi aljanna da yawa ba.
La ilaha illallah.
Annabi ya bashi a cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna akwai sayyidina Umar a ciki. A cikin bai'atul ridwan akwai sayyidina Umar a ciki. A take yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare da sayyidina Umar, amma sai ce wallahi ina tuna wannan abun yana bani kuka, yana ban kuka. Yace mun yi irin wannan kafin mu gamu da Muhammadu. Ce to dariya ko? Yace dariyar ai mun yi hauka. Ai kana so ka ci dariya ka ji abin da zan faɗa, in ji sayyidina Umaru. Yace mun kai mu Larabawa da kwakwalwarmu da komai, mun rasa Allah da za mu bautawa, sai mu samo dabino lubiya, a ciccire kwallayensa zalla, a dake shi, a haɗa da zuma, sai a yi masa kai da kafa da hannu, mutum sak, amma kuma kauɗar dabino ce. Duk sanda za mu je wani aiki ko sharar Ka'aba ko waye, kowa da Allah zai je aiki. In mutum ya aiki, ya aiki, ya aiki, sai da shi Allah ka kafa ina da ƙoƙari, ka ina da ƙoƙari. Ne sai da Umar ya ce Allah ka kafa ina da ƙoƙari. Ya ce wata rana aka na haɗa wani lubiyar dabino ya haɗu, sai na tafi da shi harami, aka yi gyaran harami, aka yi waye, na dawo, to abinci sai ya ƙare, ba abinci. Na su Allah, Allah ana aiki kuma ga yunwa na ji. Ya yi shiru, ya ce shi ba magana yake ba. Na koma ne aikin da na ce Allah yunwa, yunwa. Ya ce sai na tsaya na yi tafakkuri, na ce kai na wannan ba abinci ne ba.
Allah ba wuce.
Shi kansa Allah ma abinci ne. Ya ce sai na yi ƙoƙari ne ta maza, sai na ɓantare hannun dama, ina gutsura, ba sai na ji takwai ba, ashe kau da dabino ce ke sai na ɓantare hannun hagu, na ɓantare kafar dama.
Abin ya samu.
Ya ce wallahi ban da gida ba sai na cinye Allah. Ya ce wannan abin da yake ban dariya na haukan jahiliya. To Warqatu bin Nawfal abin da ya gaya manzon Allah kenan, tunda zai ce a daina. To za mu tsaya nan.
Da minti 4.
Eh, mana abuwa eh.
Da minti 4.
Har an ƙara masa da minti 4. To kaga ai dan shi wuce jami ne. An ƙara masa da minti 4. Saboda haka daidai gurin nan, in Allah ya kai mu ko baɗi ko kuma mun je wata halka ɗin, za mu iya ɗorawa, amma dai mun sai da mu kwana domin an yi gumu. Manzo Allah ya yi gumu da kafirai. Sahabban da suka fara sallama manzon Allah sun ɗanɗana kuɗa su, musamman marasa gata irin su Bilalu, irin su Ammaru bin Yasir, irin su Yasir, irin su Sumayya, irin su Suhaibu Ar-Rumi, irin su Abd, wato wane ne, wato wancan, wato Arat, Habbab bin al-Arat, Khabbab bin al-Arat, Khabbab bin al-Arat, irin wahalar da ya sha.
Wadda ta saye shi maƙeriya ce, ba maƙeri ba, maƙeriya ta gaji ƙira. Bala'in da take wa Khabbab bin al-Arat, da wannan za mu rufe, amma dan mu san musuluncin nan fa ba da wasa ya zo mana ba. Ya kamata hankalin mu ya dawo jikin mu, mu tsaya mai addini da gaskiya, mu so manzon Allah da sahabbansa sun yi ijtihadin da ba zai lissafa ba. Khabbab dan Arat, wannan mata maƙeriya, cikin dare take sawa a samu ruwan mugirbi a sa a wuta, sai ya yi ja kamar za a ɗora a kan uwan maƙera, sai ta sa a kwalkwale kansa ta dinga ɗana masa wuta. Dole wai sai ya bar Annabi Muhammadu. Shi kuma ya ce wallahi ba zai bar manzan Allah ba. Amma da yake Allah al'adulu ne, Allah ya ɗora wa tsinanniya mugun ciwon kai. In dare ya ce ta ihu kamar haushi, ba ta samun rintsawa sai an sa ruwan magirbi a wuta. Ya yi ja yar iska a ɗaɗɗana mata a kanta. Mun yi zagi ne saboda kafira ce. Wani zai ce ai mun ce ba ma a waccan kafira ce. Alabi ne mata ma za mu ce ita.
Amin.
Ba ma yawa ita wannan mun la'anatullahi alaiha ne. Yawa, amma ba wai wani mai sabanin fahimta muka kama a nan, baka ci sunan mun kama sunan wani mai sabanin fahimta addini ba. Ba ruwanmu da wannan harkar mu muke. Mahaukaci ne da ya faɗa rijiya, ana kuran gara a sa igiya, za a sa shiga, za a ta hau kanku ake ji. Ni wanka na nake yanzu, ni da na zan karanta tarihin manzo Allah a ɗan gwargwadon abin da na sani, har zan tsaya in waika wani annabi fa nake faɗa, kuma wallahi annabin ne nake faɗa da Alƙur'ani da hadisai na cikin sira. Saboda haka sahabbai sun sha wahala, hatta kai ma kamar irin su Bilalu a ƙasa ake jan su a ƙas. Kai, Umayyatu bin Khalaf shine uban gidan Bilalu, shi ya sai Bilalu, bawansa ne. Sai ya bari garjin rana irin na Jaziratul Arab zai je ya sa a yi masa gashin kuma. Matasa mun ce kuma ma bai san kuma din ba ma. Wato a je a yi masa rigingine akan duwatsu masu zafi, duwatsun wuta, a ɗora dutse a kansa. Kuma ya san ƙarfi ce ba za ka guce a haka ba sai in ka bar Muhammadu. Amma Bilalu sha yake ahad, ahad, ahad. A wata rana sai na Abubakar ya wuce gurin Umar ya san ƙarfi ce ba ka tausaya wannan bawa ba, ka taimaka masa mana? Ce ko kuka bata shi. Wai su manzo Allah ne suka bata shi saboda ya la ilaha illallah. Sai na Abubakar ya ce to ka sayan mun da shi. Mai ce to ka saya kaza, ya kwaɓi kuɗi mai yawa. Sai na Abubakar ya sai Bilalu kuma ya yanta shi. Sai kafirai suka ce Abubakar ɗan kasuwa ne, in ga ya sai mutum dan ya ci kasuwanci ne. Sai Allah ya ce a'a, dan Allah ya allazi yu'ti malahu wa ma li ahadin indahu min ni'matin illa ibtigha'a wajhi rabbihil wala sawfa yarda. Nan ma wani girman annabi ne. Kaga sai na Abubakar aka ce wala sawfa yarda, da sannan zai yadda. Amma shi annabi da aka zo da Allah zai magana da shi, saboda kiɗafa ce ta yi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, saboda shi ga shiga Allah ne. Mai sai na maka da aikin dai wala sawfa yarda ga'ibi ne, zai yadda ne. To Allah ya kara wannan gari na Zaura albarka.
Amin.
Kuma muna neman afuwa ta masoya su mu za mu tsaya a haka. Allah ya ƙara muku arziki da albarka da ci gaba. Wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo ƙaramar hukuma ce mai daraja da albarka da yawa, tana ta ci gaba. To Allah ya ƙara kawo ci gaba. Zan miƙa wannan abin magana ga shi ainihin shi malami da ya fara.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mala, Allah ya saka da alheri. A maganganu sun kai ƙololuwa kuma sun cika sun tumbatsa da ilimi. Allah ga ta malam, tarihin annabi dole a daɗa ce maka Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara maka kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah, duk wanda yake bin wannan hanya, Allah ka saka masa da alheri.
Amin.
Malam ya magana lissafi.
Allah ya biya.
Amin.
Sai ya zama ni kuma shekara ta 35 ina koyar da lissafi.
Allah ya biya ka.
Malam, ka ɗau taran da ka faɗa ta hannunka na dama, ka shigar da ita taran 81 cikin hannunka na hagu, sai ta dawo maka taran da.
Sai da tara.
Tara ne.
Saboda haka har a yanzu kana gidan tara ne.
Ni a gidan tara kuwa.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce abin da malam ya faɗa a baya.
Gaskiya ne.
Malam ya maganar lissafi.
Gaskiya ne.
Har yanzu dai a lissafi, in ka auna lissafin nan har a yanzu malam, babu cikakken lissafi kamar wanda Allah ya yi na rabon gado a cikin aya uku a Ƙur'ani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda an sa wannan lissafin a Cambridge University a 1845 dan a samu naƙasu a cikinsa, aka ga is impossible, ba zai yi
Gaskiya ne.
Bai yiwu ba.
Saboda haka wannan ta sa aka sallama wa cewa Ƙur'ani kitabun aziz.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Ya gagar kowa.
Gaskiya.
Wannan lissafin har yanzu an bi, an bi, an bi a ga ta inda zai karye, Amma bai karye ba.
Ba zai karye. Ba zai karye.
Kuma in ka duba lissafin da har a yanzu wafi, saboda haka a ko'ina, a ko'ina akwai lissafi, ko'ina akwai lissafi.
Gaskiya ne malam.
Malam, wannan lissafi Iyakaci kudura ce ta Allah.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri.
Mun gode shi.
A malam, Allah ya saka da alheri. Maganar amanar manzo sallallahu alaihi wasallama har aka kira shi amana, ita ce inda duniya za ta koma yadda ya barta, a koma kan wannan doron amana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda amanan nan sanda tura suka same mu a cikin muke da amana.
Gaskiya ne.
Amma amanan nan ita aka gurgunta mana, yanzu take wahal da mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ta kai ta kawo a wani kwas da muka yi, an ce an taɓa ɗora wa jakuna guda 12 taiki na kuɗi tsaba, za a je can daidai Maigatari a sayo ɓawon gyaɗa guda ɗaya, ta shiga gonar wani, ba a gan da kuɗin cikin mangala guda. Mai gonar ya fito ya ganta ya gudu, bai raɓe ta ba. Sai da ta kwana biyu, bayan ta kwana biyu aka koro ta, aka ganta, aka mai da ita gurin da aka ganta, bayan an kai ta can aka ƙirga aka ga kuɗin yadda suke.
La ilaha illallah.
Allah gata malam, ka bar amanar da ka faɗa. Da can da a san da ake tura tsabar kuɗi a taho da su banki mai juriya, lokacin iyayenmu suna safara.
Gaskiya ne.
Idan kurar ta yi faci, barin ta za a yi a tafi can daidai cikin kasuwar Kurmi a sake zuwa da mai amalanken mai faci ya buga mata, a bar kuɗin a gurin, a zo a tadda su, babu wanda su wannan. Yanzu a aljihu.
La ilaha illallah. Aljihu. Allah.
Saboda haka amanan nan, mu daure mu riƙe amana, mu duba tsakankaninmu da Allah.
Eh, Allah ya ba mu.
Gaskiya ne.
Mu riƙe. Idan mun yi haka mun koyi da abin da Annabi ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Malam, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri, ya mai da gida lafiya.
Amin.
Allah ya maimaita mana, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Garinmu ne a garin Allah.
Tijani da wadda muna godiya.
To, mu dai kan ai mana ba mu.
Kai za ka yi mana addu'a an gama, mi gyara ka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mu dai kafin mu sha wannan gara dama mun yi godiya wadda ba za ta misaltu ba. To kuma yanzu daɗi zai saka ma mu kasa yin godiya.
Allah ya biya ka.
Duk da haka dai Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Shehi muna godiya marar adadi, muna roƙon Allah Ubangiji wannan tagomashi da kawai alheri, Allah Ubangiji ya saka alheri, Allah ya saka alheri, Allah Ubangiji ya saka mizani, Allah ya saka alheri, Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Mun gode ƙwarai da gaske wannan zumunci da karamci da karamci da karamci aka raba wannan mace sai mu ce mun gode, mun gode, Allah ya saka alheri, Allah ya saka alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah muna godiya, Allah ya saka alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka alheri. A madadin duka ɗan uwa, dangi, abokai, aminai, maƙwabta, Allah muna godiya wadda ba ta su, mun gode ƙwarai da Allah ya saka alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka alheri, Allah ya kai shi gida lafiya. Mai cika da saka 11 da ka roƙa Allah, Allah ya amsa
Salati 11 ga manzo Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت ورحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Alhamdulillah.
Za ku je duhu ne ku ɗan taɓa mana?
Eh, wani ainihin
Ɗan shiga duhu. Ku shiga duhu.
Wani kuma na
Godiya muke sai.